الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taimiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta daidai da ranar 13 ga watan Rajab, hijira 1444, wanda ya daidai da ranar 4 ga watan biyu 2023 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu a cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine majalisi na 61 a cikin wannan sura, shine kuma majalisi na 288 daga farkon Alkur'ani. Muna cikin aya ta 84, faɗin Allah ta'ala: qul amanna billahi wa ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahima.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Allah ta'ala ya ce: qul amanna billahi wa ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati wa ma utiya Musa wa Isa wan nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Wannan ayar muna cikin karatunta a satin da ya gabata, lokaci ya kare mana, wanda mun faro daga farko, wanda muka ce ayar, kamar yadda muka yi bayani, ta zo ne bayan Allah subhanahu wata'ala ya bayyana dalilai masu ƙarfi, hujjoji masu ƙarfi akan gaskiyar manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah subhanahu wata'ala ya umarci manzan, ya umarci annabinsa ya shelanta wa duniya kalma ta gaskiya wadda ya imani da ita, ya kuma ba su labarin cewa addini wanda zai zama karɓaɓɓe a wajen Allah shine musulunci. Duk wani addini wanda ba musulunci ba, to addini ne wanda yake rusasshe bayan zuwan addinin musulunci, domin risalar manzon Allah sallallahu alaihi ita ce khatimatur risalat, ita ce khatimatur risalat, khatimatur risalat, ita ce wadda take khatima mai rufewa ga sauran wato risaloli. Ta zo ne don ta rufe sauran risaloli gaba ɗaya. Ita ce cikamakin manzanci, daga ita ba wata risala da za ta biyo baya. Addinin musulunci wanda manzon Allah ya zo da shi addini ne wanda ya shafe dukkanin sauran addinai. Daga duk wani addini wanda ba musulunci ba, to ba karɓaɓɓe ba ne. To sai Allah ya umarci annabinsa ya bayyana wa duniya wannan. To mun faro daga farkon ayar da Allah ya ce: qul, ka ce da su, amanna billahi, mun yi imani da Allah. Mun yi bayanin me ake nufi da imani. Wa ma unzila alaina, haka mun yi imani da abin da aka saukar a kanmu. Wa ma unzila ala Ibrahim, ko haka kuma mun yi imani da abin da aka saukar wa Annabi Ibrahim, wa Isma'ila da annabi Isma'il, wa Ishaqa da annabi Ishaq, wa Yaquba da annabi Yaqub, wal asbati da kuma jikoki, wato annabawan da suke cikin sauran kabilu na Bani Isra'il. Wa ma utiya Musa wa Isa, da abin da aka ba wa Annabi Musa da annabi Isa. A daidai wannan gabar muka tsaya. Wan nabiyuna min rabbihim, ci gaba da karatunmu shine wannan. Haka kuma mun yi imani da abin da aka ba wa annabawan da suka zo daga ubangijinsu.
A nan a yayin da ya kasance jam'in annabawa ya zo, an kawo annabawan da lafazi na jam'i, aka ce wan nabiyuna ba tare da taksisi ba. To sai ya zo sai ya kasance an kawo shi da lafazin al'ita, wato dunal inzal. Maimakon a yi amfani da kalmar inzal, sai aka kawo shi da lafazin al'ita, domin atafi ne akan wa ma utiya Musa wa Isa. An kawo shi tare da wannan kalma ta al'ita, bayarwa, domin ya ƙunshi hatta sauran ayoyi waɗanda aka ba wa sauran annabawa, sauran ayoyin da aka bawa, wanda aka ba wa sauran annabawa, ayoyi na mu'ujiza da kuma ayoyi na shari'a. Bayan waɗannan annabawan guda biyu, Musa da Isa, Annabi Musa da Annabi Isa, to akwai sauran annabawan da Allah subhanahu wataala ya ba su ayoyi. Ayoyi kuma ya ba su na shari'a, ya kuma ba su ayoyi na mu'ujiza, irin Annabi Salih an ba shi taguwa, Allah ya ba mu labari a Qur'ani, wanda wannan mu'ujiza ce. Annabi Sulaiman Allah ya ba shi iska da yake ɗaukansa ya kai shi guri mai nisa, wannan ma mu'ujiza ce, da sauran annabawa da Allah ya bayani. To shi yasa sai aka yi atafin wan nabiyuna, sai kasance annabiyuna min rabbihim atfan ne ala Musa wa Isa, adafi ne akan Musa da Isa, kamar yadda ya zo a suratul Baqara. Haka ya zo a suratul Baqara, wa ma utiya nabiyuna min rabbihim, da abin da aka bawa annabawa daga ubangijinsu, annabawan da suka zo daga ubangijinsu, ko kuma daga abin da aka bawa annabawa abin da ya zo daga ubangijinsu. Su annabawan daga ubangijinsu suke, abin da aka ba su ma kuma daga ubangijinsu yake. Suratul Baqara aya ta 136. To abin da ake nufi da annabiyun a nan shine ar-rusul, ana nufin manzanni, domin duk wanda aka sifata shi da annabta a Qur'ani, mun saba faɗar wannan, to manzo ne wannan. Duk wanda Alqur'ani ya sifata shi da annabta, to manzo ne. Haka kuma duk wani da aka ambace shi a Qur'ani a cikin annabawa wanda aka ambace shi a Qur'ani, to shi ma manzo ne, saboda ya ce wa laqad arsalna rusulan min qablika minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Kuma haƙiƙa mun aiko da manzanni kafin ka, daga cikin su akwai wanda muka kissanta maka labarin su, daga cikin su akwai wanda ba mu kissanta maka labarin su ba. Shi wanda aka faɗa a Qur'ani su ne wanda aka kissantawa annabi labarin su a suratul Ghafir aya ta 78. Da haka kenan duk wani annabi da aka kissanta wa manzon Allah labarinsa a cikin Alkur'ani manzo ne, saboda Allah ta'ala ya sifata su da wannan, ya ce walaqad arsalna rusulan min qablika. Ashe duk wanda aka kissanta wa annabi labarinsa a Qur'ani to manzo ne, ko da ko ba a sifata shi da wannan sifa ta manzanci ba, an ambace shi ne da kalma ta annabta. Tare da hakan dai manzon ne da nassin waccan aya da muka karanta. To Allah ta'ala ya ce wa ma utiya Musa wa Isa wan nabiyuna min rabbihim. Haka kuma mun yi imani da abin da aka bawa Annabi Musa da Annabi Isa da abin da aka bawa annabawa daga ubangijinsu. Yace la nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma rabewa tsakanin ɗaya daga cikinsu. Duk wa'annan annabawan mun yi imani da su ala sabilis sawa, gaba ɗayansu mun yi imani da su ba tare da rabe wani daga cikinsu ba. Imani da wa'annan annabawan imani ne mujmal, imani ne a dunkule, ana son kai imani da su gaba ɗaya a dunkule. Sai dai duk abin da ya inganta daga wa'annan annabawan wanda ya tabbata a shari'ar mu cewa wa'annan annabawan sun bayar da labarinsa, to wajibi ne gare mu mu yi imani da shi walau tafsilan, ko da ko sun yi bayanin sa ne a fassale. In dai har mun samu dalili a shari'a ingantacce da ya nuna cewa wannan abu kaza annabi wani ne ya faɗe shi, ko da ya faɗe shi ne ala sabili tafsil, sai shari'ar mu ta nakalto mana, to za mu yi imani da wannan abu. Wannan a cikin abin da ya shafi labarai, shari'ar mu takan nakalto mana labarin da wani annabi daga cikin annabawa ya bayar, to ya zama wajibi mu yi imani da wannan labarin da wannan annabin ya bayar. Amma wajen abin da ya shafi hukunce-hukunce, ba ma bi sai abin da shari'ar mu ta hukunta, shari'ar da manzon Allah sallallahu alaihi ya zo da ita. Ba ma aiki da wani hukunci sai wanda ya zo a shari'ar mu, wanda annabi ya zo da shi, domin shi ne wanda aka kallafa mana mu yi masa biyayya, shi ne wanda aka kallafa mana mu yi masa biyayya a cikin abin da ya zo da shi na shari'a.
Shine wanda ya wajaba akan mu masa biyayya, sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ta'ala ya ce: "Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an alladhi lahu mulku samawati wal ard la ilaha illa huwa yuhyi wa yumitu fa aminu billahi wa rasulihi النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون." Allah ta'ala ya ce: "Ƙul, ka ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inni rasulullahi ilaikum jami'an, ni manzon Allah ne zuwa gare ku baki ɗayanku, alladhi lahu mulku samawati wal ard, Allah nan wanda shine yake da mulkin sammai da ƙasai, la ilaha illa huwa, ba abin bauta bisa cancanta sai shi, yuhyi wa yumitu, shine wanda yake rayawa kuma wanda yake kashewa, la ilaha illa huwa yuhyi wa yumitu, shine mai rayawa, shine mai kashewa, fa aminu billahi wa rasulihi, da haka ku yi imani da Allah da manzansa, annabiyil ummi, annabin nan ummiyin nan, alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi, wanda yake yin imani da Allah da kalmominsa, wattabi'uhu, kuma ku yi masa biyayya. Ga mahallu shahid: wattabi'uhu, kuma ku bi shi, la'allakum tahtaduna, domin ku shirya. Suratul Araf, aya ta 158. Da haka biyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine abin da aka kallafa mana. Amma abin da ya shafi imani, wannan amun ne li jami'ir rusul. Imani wato zai zamo, imanin zai zamo wato am ne, imani ne gamamme ga dukkanin manzanni, za mu yi imani da su ba tare da rabewa ba. Idan har ya inganta daga Annabi Musa cewa ya ba mu wani, ya bayar da wani labari, labarin kuma ya same mu ta hanya ingantacciya karɓaɓɓiya a shari'ar mu, cewa Annabi Musa ya bayar da labari game da wani abu da yake da alaƙa da Allah, ko ya ba da labari game da wani abu da yake da alaƙa da tashin alkiyama, ko Annabi Musa ya ba da labari game da wani abu da yake da alaƙa da aljanna ko wuta, to wajibi ne mu yi imani da wannan abin da Annabi Musa ya bayar da labari game da shi, in har ya inganta. An gane wannan? In ya inganta Annabi Musa ya faɗa. Amma abin da ake ruwaitowa daga Isra'iliyat, akwai malaman tafsiri da suke nakalto Isra'iliyat, abubuwan da aka samo su daga Bani Isra'il, to wannan ta iwa ya zama sahihi, ta iwa ya zama kuma ba sahihi ba. Abin da suka nakalto din, ta iwa ya zama ya inganta, ta iwa ya zama bai inganta ba. Da haka sai mu san cewa shari'ar mu game da abin da ya shafi hukunci, in an danganta da shari'o'in da suka gabata, ta kasu gida uku. Shari'ar mu ta kasu gida uku game da abin da ya shafi hukunci da shari'ar al'umman da suka gabata, shar'u man qablana. Shari'ar mu ta kasu gida uku akan wannan. Kaso na farko shine abin da shari'ar mu ta zo da saɓaninsa. Shari'ar mu ta zo da saɓanin abin da ya zo a shari'ansu, to wannan ba za mu yi aiki da shi ba, domin shari'ar mu nasikha ce li jami'il adyan, ta zo ne ta shafe dukkanin addinai. Misalin irin wannan kisasi da za a yi a rayuwa, in an mutum ya an kashe, in ka kashe rai a kashe ka, in ka yanke wani sashi na jikin mutum kai ma a yanke naka. Wannan hukuncin akwai shi a Taura, sai dai hukuncin ana tabbatar da shi wajiban mafrudan, shi za a zartar da shi ne babu afuwa, babu afuwa. Haka yake a Taura, ba afuwa. Duk wanda ya kisa dole za a kashe shi, duk wanda ya yanke wani ɓangare na jikin wani, ko kunnensa ko idansa, shi ma za a kwakwale nasa, ba rangwame. Amma a shari'ar mu sai ta zo da sabanin wannan. A shari'ar mu akwai zaɓi: wanda aka kashe ko aka kwakwale masa ido ko aka sare masa kunne ko wani abu, yana da zaɓi ya karɓi diyya, yana da zaɓin kuma kisasi. Da haka zai iya cewa shi kisasi yake so, kuma za a yi kisasi. In ya ce kuma diyya yake so, kuma sai a bar kisasi, sai a bashi diyya. An gane? To a nan wa za mu bi? Qur'ani za mu bi ko at-Taura? Qur'ani za mu bi. Nan Qur'ani za mu bi, saboda Qur'ani ya zo da sabanin abin da at-Taura ta zo da shi. Kaso na biyu, abin da shari'ar mu ta zo tana mai wafaqawa, tana abin da shari'ar mu ta zo tana mai wafaqa masa na hukunce-hukuncen shari'o'in da suka gabata, sai shari'ar mu ta zo ta goyi bayan wannan hukuncin, to za mu yi aiki da wannan. Amma za mu yi aiki da shi ne ittiba'an li shari'atina, domin biyayya ga shari'ar mu, ba ga wannan shari'ar ba, domin biyayya ga shari'ar mu wadda ta zo ta gaskata wannan shari'ar nasu, ba za mu saba ba. Wanda wannan shi ma ana samun sa da yawa, shari'ar mu ta zo ta wafaqa ma wani abu da ya gabata a shari'ar waɗanda suka gabace mu. Misali, at-tayyibat, cin abubuwa da masu daɗi.
A shari'ar mu an halatta mana at-tayyibat, su ma shari'o'in da suka gabata an halatta musu at-tayyibat. Sai dai su Bani Isra'ila an haramta musu wani sashi na tayyibat saboda zaluncin su. Fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum. Saboda zaluncin su Allah ya haramta musu abubuwa masu daɗi da aka halatta musu. Amma da mu da su duka mun yi tarayya wajen amfani da at-tayyibat, cin abubuwa wanda suke tayyibat, da kuma kauracewa al-khaba'is. To kaga nan shari'a mu sai ta zama ta dace da nasu. To a nan sai mu yi aiki da abin da ya dace da shari'an su domin ya zo a shari'ar mu. Kaso na uku, abin da shari'ar mu bata zo tana goya masa baya ba nasu, ko bata saba masa ba. Shari'ar mu ta zo bata goyi bayan nasu ba kuma bata saba masa ba. To nan ne aka samu saɓani tsakanin malamai, wanda bahasin sabanin yana nan a rubuce a cikin littattafai na usulul fiqh. Malamai sun tattauna akan wannan. Daga cikin malamai akwai wanda suke ganin shar'u man qablana shar'un lana ne, shari'ar wanda suka gabace mu shari'ar mu ne, za mu yi aiki da shi. Wanda shari'ar mu bata saba masa ba, bata goya masa baya ba, to za mu yi aiki da shi. Daga cikin su akwai wanda yake gani innahu laysa bi shar'in lana, wannan baya zama shari'a a gare mu. To in ka bibi maganganun malamai, abin da zaka ga zai fi ƙarfi shine shar'u man qablana shar'un lana ne. Shari'ar al'umman da suka gabace mu yakan zama shari'ar mu. Me yasa? Li dalalati shar'ina alai, saboda shari'ar mu ta yi nuni zuwa gare shi, shari'ar mu ta nuna mana shi. Allah kuma ta'ala ya ce ulaika alladhina hada Allahu fa bihudahu muqtadi. Wa'incan annabawan da aka baka labari su ne annabawan da Allah ya shiryar da su, to da shiryan su kai koyi, ma'ana kai koyi da shiryan su. A Suratul An'am aya ta 90, kaga nan an ce ai koyi da shiryan su. A wata ayar Allah ya ce shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayk. Ayin shar'anta muku addini irin addinin da aka yi wasici da shi zuwa ga Annabi Nuhu da kuma abin da aka yi wasici da shi zuwa gare ka. Kaga nan ma ana mana ishara a Suratul Shura aya ta 13. Sannan Allah ta'ala ya faɗa a wata aya laqad kana fi qasasihim ibaratun li ulil albab. Laqad kana fi qasasihim ibra, haƙiƙa ya kasance a cikin kissoshinsu al'ummomin da suka gabata da ake babu labari a Qur'ani, ibratun, akwai abin ɗaukan lura, akwai abin ɗaukan darasi, amma li'ulil albab, ga ma'abuta hankali. A Suratu Yusuf aya ta 111. Haka manzo sallallahu alaihi a hadisi a wani lokaci sai yayi hukunci, sai ya jingina wannan hukuncin zuwa ga wani annabi, ya ce irin wannan aikin wani daga cikin annabawan Allah ya aikata irinsa, ki dan uwana wani daga cikin annabawa haka irin wannan aikin ya aikata, ko ya ce annabawan da suka wuce kafin ne su ma an shar'anta musu wani, kamar rungume hannu a cikin sallah. Ha, ya ga wani yana sallah hannunsa a sake, ya kamo masa hannunsa, ya ce masa ya rungume hannunsa, ya ce mu taron annabawa da haka aka umarce mu, mu annabawa haka haka aka ba mu umarni mu riƙa rungume hannu a cikin sallah. Kaga sai ijtihadi, annabawan da suka gabata haka suke yi, shi ma kuma haka yake yi. Kaga wannan shi ma dai ishara ce, ma'ana dai wato a labari da Alkur'ani yake bamu na al'ummomin da suka gabata, ana bamu wannan labarin ne saboda fa'idar da ake buƙatar mu samu a ciki. Akwai fa'idodin da ake buƙatar mu samu a cikin wa'annan kissoshin. Daga cikin fa'idodin shine fa'idar mu yi aiki da wani abu da muka samu a cikin hukuncinsu, a cikin shari'arsu, wanda bai saba wa shari'armu ba. In ba dan haka ba, to ambaton wannan kissoshi nasu ba da wani amfani. Ana ba mu kissoshin ne don mu ɗauki ibra, don mu ɗauki izina, don mu ɗauki darasi. Daga cikin fa'idodin kuma shi ne wato mu yi aiki da abin da suka yi aiki da shi wanda bai saba wa shari'armu ba. In ba dan haka ba, ba a ambaton kissoshin da abubuwan da ya faru nasu ɗin da ambato mana hukuncin nasu da shari'a nasu ba da wani amfani a ba mu labari, in ba dan buƙatar mu ɗauki darasi, mu ɗauki izina, sannan mu yi aiki da abin da bai saba ma shari'ar mu a ciki ba. Da haka malamai da wannan dalilan da wasu wanda ba wa'annan ba suka rinjaye da cewa shar'u man qablana shar'un lana, muna iya aiki da wannan shari'ar, babu laifi akan wannan tunda bai saba ma shari'ar mu ba. A nan sai mu fahimci cewa a addinin Musulunci babu ta'assubanci, Babu ta'assubanci a addinin musulunci, saɓanin hanyar da Bani Isra'ila suka bi. Su a addinin su akwai ta'assubanci, cewa suke yi kada ku yi imani sai wanda ya bi addini, sai ga wanda ya bi addinin ku. Wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum. Kada ku yi imani sai ga wanda ya bi, ma'ana kada ku yadda da kowa sai wanda ya bi addinin ku. Allah ya ce walan tarda ankal yahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudu da nasara ba su taɓa yadda da kai ba sai ka bi addinin su. Haka kaga su suna da ta'assubanci. Amma mu wato musulmi, Allah ta'ala ya ce mu gaya musu cewa la nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma rabewa tsakanin ɗaya daga cikin su, ba ta'assubanci a addinin musulunci. Ana ambato mana labarin wani dattijo, wani babban malami, shehun malami. To sai wani kirista ya zo, ko kuma Bayahude ne ya zo yana tattaunawa da shi, wai yana so zai kure shi. Sai ke ce masa, me yasa ku musulmi kuke halatta wa kanku auren matanmu, ‘ya'yanmu mata? Ku kuna auren ‘ya'yanmu mata, amma mu kuma ba ku halatta mana mu auri naku. Wannan haka dokar take a shari'a. Ya halatta musulmi namiji ya auri Ahlul kitabi, ko ba yahudiya ko ba nasariya. Amma shi ba nasare, shi wannan ba nasare namiji ko musulma mace, bai halatta a aura mata ba nasare ba, ko ba yahude, ko wanda ba musulmi ba. Baya halatta wannan auren, ko an yi shi aure ne batil, lalataccen aure ne. To sai yake son ya zargi shi wannan malamin da wannan, ko kuna da ta'assubanci, kuna auren ƴaƴanmu da matanmu in mun saki ko ƴaƴanmu, amma ko ba ku yadda ba aure naku ba. Sai malamin ya ce da shi, abin da ya sa saboda mu mun yi imani da naku annabin ne, ku kuma ba ku yi imani da namu ba. In kuna so yau ku zo ku yi imani da annabin mu, to sai ku auri matanmu. Za su yi imani da shi? Za su yi imani da shi ba. In sun yi imani da shi kuma sun zama musulmi, shikenan sai su auri matan su ma. Sai mu mun yi imani da annabin ku, shi yasa muke auren matan ku da 'ya'yan ku, amma ku ba ku yi imani da namu annabin ba. Amma in kuna so ku zo ku yi imani da shi, sai mu ba ku ku aura. Sai ya rufe bakin shi da wannan. Kaga mu ba ma rabewa tsakanin ɗaya daga cikin su, ba ta asubanci. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma rabewa tsakanin ɗaya daga cikin su a wajen abin da ya shafi imani, domin dukkaninsu manzanni ne masu gaskiya a cikin abin da suka ba da labari. Wajibi ne a yi musu biyayya a cikin umarnin da suka bayar, kuma wajibi ne a hannu daga halin da suka yi. Sai dai in an danganta zuwa gare mu, to ba wajibi ba ne mu bi shari'ansu na abin da ya shafi hukunce-hukunce akan tafsirin da ya gabata. La nufarriqu baina ahadin minhum, ita wa nahnu lahu muslimun, kuma mu a gare shi muke sallamawa, muke miƙa wuya. Wannan damiri yana komawa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, kalmar Allahun da ya zo a cikin qul amanna billahi, to wa nahnu lahu din zai koma zuwa ga qul amanna billahi nan da ya gabata, domin shine al-aslu fi siyaq, domin al-aslu fi siyaq hadha al-kalam, asali a cikin wannan siyaki, wato abin nan kalmar Allahu din shine asali a cikin wannan siyaki. Duk abin da zai biyo bayan wannan Allahu din to ma'tufun ne alai, an yi adafinsa ne a kansa. Shi yasa wa nahnu lahu zai koma zuwa ga lafzul jalala wanda ya zo a farkon ayar. Da wani zai zo ya ce maka, to dan me zaka mayar da zamirin ya koma zuwa ga lafzul jalala? Me yasa ba zaka mayar da shi zuwa ga ahadin ba da ta gabata, la nufarriqu baina ahadin minhum? To me yasa lahu ba zai koma zuwa ga ahad ba da Allah ya ce la nufarriqu baina ahadin minhum? Domin shine aqrabul mazkur, kamata yi zamiri ya koma zuwa ga aqrabul mazkur, ya zama ai wa nahnu li hadzal ahadi muslimun, mu zuwa ga wa'annan al ahad din, wala nufarriqu baina ahadin din, zuwa gare su muke miƙa wuya. Me yasa haka ba za ka mai da zamirin zuwa ga wa'annan ba? Sai a ce in an mai da zamirin zuwa ga wannan, maganan ba za ta miƙe ba, maganan ba za ta miƙe ba, domin asalin maganar tana zazzagayawa ne akan jumlar da yake a cikinta akwai faɗin Allah ta'ala amanna billah, qul amanna billah. To jumlar gaba ɗaya takan zagaya ne akan wannan jigon, shine asali wannan. Haka damirin zai koma kuma zuwa ga wannan asalin ne. Wa nahnu lahu muslimun, ay wa nahnu lahu, ay ila Allah azza wa jalla muslimun, mu zuwa ga Allah mai girma da boya muke miƙa wuya. Wa nahnu lillahi muslimun, mu ga Allah muke miƙa wuya, ay mustaslimuna zahiran wa batinan, mu zuwa gare shi muke sallama al'amarinmu A zahiri da baɗini, da zuciyoyinmu da harsunanmu da gaɓoɓinmu, domin shi ne wanda ya cancanci a sallama masa da wa'innan gaba ɗaya. Allah shi ne wanda ya cancanta a sallama masa da zuciya, a sallama masa da harshe, a sallama masa da gaɓoɓi baki ɗaya, wahdahu la sharika lahu. Domin wanda duk zai sallama wa Allah subhanahu wa ta'ala, duk wanda abin nan bai sallama wa Allah ba, duk wanda bai sallama wa Allah da wa'innan abubuwa da muka ambata ba, to dole zai sallama wa wani Allah. Ka'idar kenan, wannan ka'ida ce, dole mu faɗaku zuwa ga wannan ka'ida wadda take mai fa'ida. Idan har mutum bai sallama wa Allah ba, to zai sallama wa wani Allah, wannan kuma ko shakka babu. Da haka ɗayan biyu ne, ko dai mu sallama wa Allah, mu jayu zuwa ga umarninsa, in ba haka ba to za mu sallama wa son zukatanmu ne. Idan baka sallama wa Allah ba, to za ka sallama wa son zuciyarka ne, za ka jayu ne zuwa ga biyayya wa son zuciyarka. Shi kuma son zuciyarka yana bibiyar shaiɗan ne. Son zuciyarka inda har ya bar hukuncin Allah, to son zuciyarka yana bin shaiɗan ne, zai zama son zuciyarka shaiɗan yake bi. Zaka sai mutum ya kasance yana sallawa wa al'amarin shaiɗan ne. Domin kowane mutum dole ya kasance a rayuwarsa yana da manufa. Ba a samun mutumin da bai da manufa a rayuwa. Kowa yana da manufa, ko da ya kasance manufarsa yana neman yardan Allah ne, shi yasa yake sallawa wa al'amarin Allah, domin shi yake neman yardansa. Ko kuma ya zama manufarsa yana neman ya biya wa kansa buƙatar sha'awar zuciyarsa ne, to sai ya sallama wa san ransa, wanda kuma san ransa din yana bibiyar al'amuran shaiɗan ne. Da haka duk waɗanda suka bar hanyar Allah to za su faɗa cikin wannan rukunin ne. Duk wanda ba su sallama wa Allah ba daga cikin almalahida, wanda suke mulhidai, shiyu'iyun ne, falasifa ne, wanda suke kore Allah, wasu da'awar wato fikirin muharrar, masu yancin tunani. Da haka su suna da yancin su yi tunani kuma su tafi akan abin da tunaninsu ya ba su. Da duk wata da'awa da zaka kace kai abin nan ne, almani ne, al'almaniyun, masu cewa su ba sa bin kowane addini, ƙarya suke yi. Shi kansa almaniyancin ai addini ne. Mai addini shine wani tsari da zaka bi kana mai neman biyan buƙatar ka a ƙarƙashin wannan tsarin. Haka duk wanda ya bar addinin Allah bai sallama wa lamarin Ubangiji ba, to zo dole zai sallama wa wani abu, ko ka sallama wa son zuciyarka, ko ka sallama wa son zuciyar waninka, tsarin da wani ya yi maka ya dora ka kai. Dole ne haka ya kasance. Shi yasa ya ce wa nahnu lahu muslimun, mu ce mu a gare shi muke mika al'amuranmu. Sai aka gabatar da mu'allakin alal akan mu'allaq dan ya fa'idantar da hasar, ma'ana mu zuwa gare shi kadai muke sallamawa ba waninsa ba. Wa nahnu lahu la li ghairihi muslimun, mu a gare shi kadai ba zuwa ga waninsa ba muke sallama al'amuranmu. A nan za mu fahimci fa'idodi guda biyu. Fa'ida ta farko, wajabcin sallamawa al'amarin Allah, wajabcin sallamawa lamarin Ubangiji. Wajibi ne mutum ya sallama rayuwansa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya sallama ga umarnin Allah, wannan wajibi ne. Sannan abu na biyu, wannan gabar tana nuna mana wajabcin ikhlasi a wajen sallamawar. Dole in zaka sallama, ka sallama da ikhlasi. Shi yasa aka gabatar da abin nan, aka gabatar da al-mu'alliq alal mu'allaq dan ya fa'idantar da hasr gare shi shi kadai. Ay la nastaslimu li ahadin istislaman yukhalifu al-istislamu lillahi ta'ala. Ba ma sallama ma wani irin sallamawar da take sabawa sallamawar Ubangiji. Irin wato ba ma sallama wa wani sallamawar da ta sabawa sallamawa zuwa ga Ubangijinmu. Haka duk wani da zai umarce mu da wani umarni da ya saba wa Allah, to ba za mu sallama masa ba. Duk wani umarni da ya saba wa umarnin Allah, to ba za mu sallama ma wannan umarnin ba. Domin idan mun yi haka, to ai ba mu tsarkake sallamawar ga Allah ba. Shi kuma ci akai wa nahnu lahu muslimun, mu a gare shi kadai za mu sallama, ga Allah kadai ake sallamawa. To idan ka sallama ma wani a cikin abin da ya saba wa Allah, kaga ba samu ikhlasi ba a cikin sallamawar. Ina fata an fahimta. Ya zama ka sallama wa Allah ta wani ɓangare, kuma ka sallama ma wani ta wani ɓangare cikin abin da ya saba wa Allah. Dole in kana son ka samu ikhlasi a cikin sallamawarka wa Allah, To sai ka tsarkake sallamawar gare shi shi kadai. Shi yasa aka ce wa nahnu lahu muslimun, ba a ce wa nahnu muslimuna lahu ba. Inda an ce haka, wa nahnu muslimuna lahu, to wani zai iya wa li ghairihi, mu masu sallamawa a gare shi da waninsa. Amma da aka gabatar da lahu kuma aka kawo muslimuna, ya nuna cewa dole sallamawar a samu ikhlasi a cikinta. Idan ka sallama wa al'amarin wani ko umarnin wani tare da cewa ya saba wani Allah, to yanzu babu ikhlasi a cikin sallamawarka. Shi yasa shi mumini idan an samu umarni guda biyu sun ci karo a wajensa, ga umarnin Allah ga umarnin wani halitta, to yakan gabatar da umarnin Allah ne akan umarnin wannan halittar, ko ba wane ne wannan halittar, ko wane ne, ko da mahaifinsa ne ko da mahaifiyarsa ce ta umarce shi da abin da ya saba wa Allah, to dole zai gabatar da umarnin Allah akan umarnin iyayensa. Wannan shine ka'ida. Wannan shine ka'ida. Akwai wanda cizo da ake bamu labari, aka ce shi ka'ida ce ya sa wa 'ya'yansa ko iyalinsa ko 'ya'yansa, cewa shi 'ya'yansa bai isa ya haifi ɗa kuma ya saba masa ba. Ita ce ka'idarsa. Ma'ana ɗa bai isa shi ya haife shi kuma ya saba masa ba. Da haka ɗansa dole ya bi umarninsa, ko ya masa daɗi ko bai masa daɗi ba, ko ya dace ko bai dace ba. Ya yi ma wannan auren dole, ya yi ma waccan auren dole, ko tana so ko ba ta so, dole ta sallama. Ga wadda kake so a hana, ya haɗa ka da wacce yake so. Ga aikin da kake son ka yi, ya hana, ya sa ka aikin da ka ga dama. Ga abin da kake son ka yi, sai ya hana ka, sai abin da yake so. Shi haka yake. To sai kuskure sai ya haifi ɗan izala. To ana ka samu jarabawa, sai ya haifi ɗan izala. Da ya haifi ɗan izala, to sai aka samu jarabawa. Sai ga umarnin Allah, ga umarnin shi uban, ya kafa doka kuma ga ta Allah. Yawwa, ya ce to baba, lalle kai abin girmamawa ne a wajena, kuma a duniya ba ni da wani kamar ka, ba ni da wani sama da kai, kuma ba ni da wani wanda yake da girman haƙƙi a kaina fiye da kai. Amma ka sani kai ma sama da kai akwai wani, shine Allah. Sawun giwa ya take na raƙumi. Nan umarninka ya ci karo da na Allah. Allah ya wajabta min kaza, kai kuma ka hana. Da haka yanzu sai ka bani zaɓi, umarnin wa zan bi? Naka zan bi ko in bi na Allah? Yanzu zaɓin ka nake nema. Yanzu so nake ka bani umarni, ga na Allah ga naka. Yanzu kai baba, so nake ka bani guda, na Allah zan bi ko naka? Baba dole ya ce to kai yaro, ka je ka bi na Allah. Daga ko mahaifiyarka ce ta ce maka kada ka fita sallar asuba ɗin nan, masallaci yana da nisa, akwai sanyi, akwai kaza, akwai karnuka, kada kai mata biyayya. Ko mahaifinka ya ce ya kai ɗana, ka daina zuwa makarantar nan, ka daina zuwa masallacin nan, ka daina kaza, ka daina zuwa makaranta kana neman ilimi, ba za ka yi masa biyayya a irin wannan halin ba. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Yana daga cikin magana mafi kyau da na gani a wannan babi, maganar Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah yake cewa innahu la tajibu ta'atul walidaini fi tarki amrin yanfa'uka wa la yadurruhuma, wa la yadurruhuma. Yace la tajibu ta'atul walidaini, biyayya ga iyaye ba ta zama wajibi, fi amrin, a cikin wani al'amari, yanfa'uka, da kai zai amfane ka, wala yadurruhuma, su kuma ba zai cutar da su ba. To biyayya gare su a nan ba ta zama wajibi a cikin barin wani al'amari da zai amfane ka, su kuma ba zai cutar da su ba. To a nan biyayya gare su ba ta zama dole ba, domin abin ba zai cutar da su ba. In abin zai cutar da su, to bai kamata ka aikata abin ba. Amma su ba zai cutar da su ba, kai kuma zai amfane ka, su kuma ba zai cutar da su ba, sai suka ce kada ka yi, to nan biyayya gare su ba wajibi ba ne. In ka yi biyayyar, ka yi abu mai kyau, saboda ka haƙura da amfanin naka saboda ka yi musu biyayya, to ka kyauta. Amma da za ka saba, ka yi abin nan da suka hana, alhali ba zai cutar da su ba, kai kuma zai yi maka amfani, to baka saba wa Allah ba ana. Ina fata fahimta, baka saba wa Allah ba ana, saboda abin yana da amfani, su kuma ba zai cutar da su ba. Wannan magana ce mai kyau. Duk wani abin da zai amfane ka ba zai cutar da iyayenka ba, to ba wajibi ba ne kai musu da'a idan sun hane ka wannan abu. Kamar neman ilimi, dan ka je makaranta ka nemi ilimi, me zai cutar da su?
Ba abin da zai cutar da su. To amma kai zai amfane ka ko ba zai amfane ka ba? Zai amfane ka. To ba za ka yi musu biyayya ba akan wannan in sun hana ka neman ilimi. Wannan kuma baya wato zama martani akan yi musu biyayya a cikin al'amarin jihadi. Biyayya ga iyaye falalansa ya fi falalan jihadi. An gane wannan? Idan an samu ga jihadi ga hidimar iyaye, wanne za ka yi? Hidimar iyaye, ka bar jihadi. An gane? Me yasa? Saboda kana iya zuwa jihadin a kashe ka. In an kashe ka, za su cutu ko ba za su cutu ba? Za su cutu. Idan har ka je jihadin an ji maka ciwo, ba ka iya musu hidima, za su cutu ko ba za su cutu ba? Za su cutu. To a nan sai ka tsaya kai musu hidima. Wannan wai idan yaƙin bai ayyana ba. Amma idan yaƙin ya faɗo gari, ya shigo gari, to wajen kare gari nan ba magana kuma biyayya ga kowa. An kawo hari garinku, ana neman a ci garin da yaƙi, to nan za ka bar, za a bar kowa. Shi ma tsohon in Allah ya sa zai iya ɗaukan wata taɓarya, ya samu wani guri ya laɓe, in wani arna ya biyo buge shi, kaga shi ma ya ba da gudunmawa saboda a samu a ceci gari. Amma ana magana akan yaƙi wanda yake fardu kifaya, ba wanda zai zama fardu ain ba. Ina fata an fahimta. Allah ya ce wa nahnu lahu muslimun, kuma mu a gare shi muke sallamawa. Wa nahnu lahu muslimun, gare shi muke miƙa wuya, ai mustaslimuna shar'an wa qadran, gare shi muke sallamawa a shari'ance da kuma kaddara. Ga Allah muke sallama lamarinmu a shari'ance da kuma ta fuskar abin da ya shafi sallamawa ta kaddara. Sai dai sallamawa ta kaddara ba a yaban mutum a kanta. Don ka sallama wa Ubangiji ta ɓangaren abin da ya shafi kaddara, Allah ya ce ka kwanta bacci, ka yi bacci. Allah ya ce ka ci abinci, ka ci abinci. Allah ya tsara halittar ka, za ka yi kaza, ka yi. Wannan ba a yaban mutum akan wannan. Domin ko ka faɗa ko ka ce Allah na sallama wa ƙaddaranka, ko baka faɗa ba, sai abin ya gudana. Da Allah ya riga ya kaddara. Ba sai ka faɗa ka ce Allah na sallama wa ƙaddaranka da ka kaddara a kaina in yi bacci, in ci abinci, in yi rashin lafiya, in yi kaza, ba sai ka faɗi wannan ba. Ko ka faɗa ko baka faɗa ba, abin zai tabbata. Sai dai ana yaban haƙuri akan ƙaddara. Idan Allah ya jarabce ka da wani abu na ƙaddara, ƙaddara mara kyau, sai kai haƙuri, to wannan haƙurin ana yaban mutum a kansa. Ba wai don ka sallama wa ƙaddarar ba. A'a, ita sallama wa ƙaddara dole ne. Ko ka sallama ko baka sallama ba dai abin sai ya gudana, ba za ka hana ba. Amma in Allah ya jarabce ka da wani abu ƙaddara mara daɗi, mara kyau, to ana son mutum ya yi haƙuri akan wannan. Domin haƙuri akan musibu to sallama wa shari'a ne shi kan kansa. Allah ya jarabce ka da musiba ka yi haƙuri, to ka sallama wa shari'a ne. Dan shari'a ce ta umarce ka ka yi haƙuri akan musiba. In an jarabce ka da musiba ka yi haƙuri, shari'a ce ta umarce ka da wannan. To idan Allah ya jarabce ka da musiba ka yi haƙuri, to ka sallama wa shari'a ana. Domin haƙuri akan musiba wajibi ne. Wanda yake son cikakken bayani akan wannan ya je saurari karatunmu na ƙarshe na Alfurqan bain awliya Rahman wa awliya Shaitan, mun yi dogon bayani akan wannan. A nan kuma za mu fahimci cewa yana kamata ga mutum ya riƙa ji a rayuwarsa a lokacin da yake aikata wani aiki, sawa'un na faɗa ne ko kuma aiki ne na aikatawa da gaɓoɓi, ko kuma wani abu ne da aka ce mutum ya bar shi ya bari. To a lokacin da ya bari, in na aikata wanne ya aikata, in na faɗa ne ya faɗa da bakinsa, to ya riƙa ji a lokacin da yake aikata aikin yana sallama wa lamarin Ubangiji ne a daidai wannan lokacin, domin ya fa'idantu da ladan wannan aikin. Ya riƙa ji a ransa cewa wannan abin da nake yi fa sallama wa Allah nake yi, Allah ne ya ce in yi, nake sallamawa ina yi. A lokacin da mutum yake arwalla, ya riƙa ji a ransa cewa yana zartar da umarnin Allah ne. Da Allah ta'ala shi ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, ya ku masu imani idan kun miƙe zuwa ga sallah to ku wanke fuskokinku zuwa ƙarshe. Allah ya umarni ayi arwalla. To a lokacin da kake arwalla ka riƙa jin kana bin umarnin Allah ne, ka riƙa jin haka. Amma da yawa daga cikin mutane zaka ga wannan abin yana buya daga tunaninsu, sai mutum ya zo yana arwalla baya ma tuna umarnin Allah yake bi. Yana arwalla, yana wanke hannu, yana wanke fuska, yana shafar kunne, ya zo ya wanke kafafuwa, amma baya tuna yin aikin nan fa da nake yi fa umarnin Allah nake kwatantawa, baya tuna wannan. Haka ya kamata a duk lokacin da mutum yake aikata wani aiki na shari'a to ya riƙa jin wasu al'amura guda biyu a tattare da shi. Na farko, ya riƙa jin cewa yana kwatanta umarnin Allah ne fa wannan aikin da yake yi.
Ina biyayya ne ga umarnin Allah. Na biyu kuma ya riƙa ji a ransa ina biyayya ne ga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kana wanke fuska, kana arwalla, kana wanke fuska, kana wanke hannu, sai ka riƙa khayyalawa a ranka kamar ga manzan Allah nan a gabanka yana arwalla, kai kana yi, kamar ga shi a gabanka shi yana yi, kana kwaikwayonsa, domin ka kasance mai biyayya gare shi. Domin abin da kake yi ɗin nan, to biyayya kake ga manzan Allah. To ka khayyala kamar ga annabi yana arwallan, kai kuma kana kwaikwayon yadda yake. Shi yasa ake son kai yanda yayi. To haka a wajen abin da ya shafi sallah, haka a wajen abin da ya shafi zakka, azumi, aikin haji da sauran ibadodi. Almuhim dai, a lokacin da muke aikata abubuwa na ibada, to mu riƙa jin cewa muna kwatanta umarnin Allah ne, muna biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin mu tabbatar da wa'annan sharuɗa guda biyu na ibada da ake buƙata, al-ikhlas wal mutaba'a. Dan mu tabbatar da wa'annan sharuɗa guda biyu, ikhlasi, yi dan Allah, da kuma biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice Allah ya ce: Kul amanna billahi, kace mun yi imani da Allah, wa ma unzila alaina, da abin da aka saukar a kanmu, wa ma unzila ala Ibrahim, da abin da aka saukar ga Annabi Ibrahim, wa Isma'ila, da annabi Isma'ila, wa Ishaqa, da annabi Ishaq, wa Yaquba, da annabi Yaqub, wal asbati, da jikoki, wato annabawa a cikin jikokin kabilun, wa ba utiya Musa wa Isa, da abin da aka bawa annabi Musa da Isa, wan nabiyuna min rabbihim, da kuma annabawa daga ubangijinsu. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma rabewa tsakanin ɗaya daga cikin su, wa nahnu lahu muslimun, kuma mu a gare shi shi kadai muke sallama al'amuran mu, muke miƙa wuyan mu. Sai ya ce: man yabtaghi ghayra al-islam dinan.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Allah ta'ala ya ce: man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Anan Allah subhanahu wa ta'ala yana bayyana mana cewa dukkan wanda ya nemi wani addini wanda ba musulunci ba, to yana daga cikin wanda suka yi asara. Ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam, wannan lafazin wa man yabtaghi adafi ne akan jumlar afa ghayra dinillahi yabghun, shin wani addinin Allah suke nema? Duk abin da ya biyo a tsakankanin su i'tiradi ne. Sannan kuma wannan kaman tai'isi ne, abin nan ta'ayisi ne wa ahlul kitab, kamar ana sawa ahlul kitabi su fidda tsammani daga tsira a ranar gobe kiyama, domin a zama raddi ga faɗarsu da suke faɗar cewa su ne suke kan addinin Annabi Ibrahim, don haka su za su tsira ta kowane hali, kuma sun shiga wuta wasu 'yan kwanaki ne da za su yi a fitar da su su koma aljanna. To da wannan so ake a yanke musu wannan tsammanin, a yanke musu wannan gurin. Shi yasa aka zo da wannan. Duk wanda ya bar musulunci ya kama wani addini, to ya san cewa Allah ba zai karɓa masa, kuma a lahira zai kasance cikin wanda suka yi asara. Wajen karantawa akwai wanda suka karanta da izhar na harafin nan guda biyu, harafin ghainun ɗin nan guda biyu da suka zo a kusa da kusa. Za ku ga akwai harafin ghainun guda biyu, wa man yabtaghi ghairal, wa man yabtaghi, sannan ga ghaira, harafin ghainun sun yi makotaka da juna. To yawa yawan masu karantawa sun karanta tare da izharin wa'annan harufa guda biyu, kamar yadda alaramma ya karanta wa man yabtaghi ghairal, wa man yabtaghi ghairal islam dinan. Amma akwai wata ruwaya daga Imam Susi, shi kuma daga Abi Amrin, sun yi idgamin ghainun ta farko cikin ta biyu, wa man yabtaghi ghairal islam dinan, wa man yabtaghi ghairal islam dinan. An gane ko? Ba wa man yabtaghi, a wa man yabtaghi ghairal islam dinan falan yuqbala minhu zuwa ƙarshe, wanda wannan idgam ne, al-idgamul kabir, wanda muka karanta a cikin kaifa yutla kitabullahi, karatunmu na tajwidi. Kaje tafsirin Ibn Ashur zaka ƙarin bayani akan wannan. Haka man ɗin nan shartiyya ce, yabtaghi ɗin nan kuma an zo mata da kasra a nan saboda majzuma ce bi hasfil ya, an yi mata jazma ne tare da share wannan ya'un din a matsayin fi'ili na sharadi. An gane ku? Domin asalinta yabtaghi akwai ya'un ne, sai aka share ya'un din, ta zama majzuma bi hasfi harfil illa. Allah ya ce man yabtaghi ghayra al-islam dinan, duk wanda ya nemi wani musulunci a matsayin addini bayan zuwan musuluncin, bayan zuwan musuluncin yake neman ghayra al-islami. Ghayra ɗin nan maf'ul ne na yabtaghi, sannan dinan za a yi wa mu kasance maf'ul ne Ta iwa mu ce maf'ul ne thani nashi, ai wa man yabtaghi wa man yatlubuhu dinan, domin yabtaghi ma'anansa yatlubu. To wa man yatlubuhu dinan, duk wanda ya neme shi, shi wani addinin a matsayin dinan addininsa, sai zama maf'ul ne sani, ko kuma ya zama tamyizi ne na ghairi, tamyiz din ne na ghaira. Wa man yabtaghi ghairal, sai zama tamyizi ne na ghaira ɗin nan al-mubhama. To man ghaira a nan mubhama ce, ta zo ya zama ismun ne mubham, to sai zama yabtaghi ya zo ne dan ya zama tamyizi nashi, bi ma'ana yatlubu. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, dukkan wanda ya nemi wani musulunci a matsayin addini, ghayra al-islam, abin da ake nufi da al-islam a nan shine al-islam al-khas, musulunci wanda yake khas, wanda annabi ya zo da shi, musuluncin da manzon Allah ya zo da shi. Duk wanda ya nemi wani addini wanda ba shi ba, to zai yi asara. Duk da a asali ana itlaƙin wannan kalma ta al-islam, al-istislamu lillah, wannan kalma ta al-istislamu lillah shine ma'anar al-islam din. Ana itlaƙin ta a kowane zamani, a kowane guri. Ana iya itlaƙin kalmar a kowane zamani, a kowane guri. Ko a wani zamani ne, ko a kowane zamani ne mutum ya sallama wa Allah, ya zama musulmi. Ko a wani guri ne mutum ya sallama wa Allah, ya zama musulmi. Ana itlaƙin ta akan wannan, kamar yadda Allah ta'ala ya sha ambatanta akan annabawan da suka gabata. Ana itlaƙin islam akan su. Ga abin nan, wannan malikatu Saba tana cewa: "Rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin." Yace: "Ya ubangiji na, ni na zalunci kaina kuma na musulunta, na miƙa wuya, na sallama wato tare da annabi Sulaimana wa ubangijinmu, wato ga Allah ubangijin halittu." Suratul Naml aya ta 44. To ayoyi da suka zo da irin wannan ma'anan suna da yawa, cewa manzanni da mabiyansu dukkaninsu musulmi ne. Amma wannan da ma'anar al-islamul am, musulunci wanda yake mai gamamme, dunkulalle. Amma bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to duk wani abu da ake kiransa islam a baya, bayan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya tashi daga aiki, sai zama kalmar islam tana tabbata ne kadai akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Da fatan fahimta. Kenan ghairal islami a nan ana nufin ghaira shari'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya nemi, yake neman wata shari'a wadda ba ta annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, Allah ba zai karɓa masa ba. Domin muna cewa al-islam a nan ana nufin al-islamul khas, wanda shine shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka muke faɗa, kuma haka malamai suka fassara. Wanda duk yake neman wani addini wanda ba islam ba, al-islam al-khas alladhi ja'a bihi Muhammad, musuluncin nan keɓantacce wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, yake neman sa a matsayin dinan, ay amalan yadinu bihi Allah, a matsayin wani aiki da zai bauta wa Allah da shi, wa yarju an yudana bihi bithawab, kuma yake fatan a bashi sakamako a kai, to Allah ba zai karɓa masa wannan addinin ba. Wa yarju an yudana bihi bithawab min indillah, yake neman sakamako daga wajen Allah, to Allah ba zai karɓa ba. Domin kalmar addin ana itlaqin ta akan aljaza wal amal, ana itlaqin ta akan sakayya, ana itlaqin ta kuma akan aikin da zaka yi a baka sakamako. Allah ta'ala ce: "Lakum dinukum waliya din." Lakum dinukum, ku yi naku aiki na addini, in yi nawa. Nan addini a nan ana nufin al'amal. A wani gurin ya ce kuma "Maliki yawmiddin". Addini a nan ana nufin me? Ranan sakayya, ranar da ake ba da sakamako. Ana nufin addini a nan yana nufin aljaza. To a nan da ya ce "Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan", abin da ake nufi da shi aiki. Duk wanda yake neman wani aiki da zai bauta wa Allah da shi da sunan addini wanda ba musulunci ba, to Allah ba buƙatar wannan. Domin kalmar addini ba ta kasancewa sai akan aikin da za a aikata ana fatan samun sakamakonsa. A nan ne kalmar addini take tabbata, aikin da za a aikata kuma ana fatan samun sakamakonsa. Mutum yana fatan a sakanka masa akan wannan aikin. Shi yasa ake cewa kama tudinu tudanu, yanda ka aikata haka za a sakanka maka. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, duk wanda yake neman wani musulunci A matsayin addini da zai bauta wa Allah da shi, Allah ya bashi sakamako, falan yuqbala minhu. To Allah ya ce san ba za a karɓa masa ba, ba za a taba karɓa masa ba. Wannan fa'un din ce, wannan fa'un din rabita ce lil jawab, ai falan yuqbala, falan yuqbala ai zalika ad-din, ba za a karɓi wancan addinin da ya aikata ba. Wannan addinin da ya aikata ba za a karɓa ba, Allah ba zai karɓa daga gare shi ba. Nan an ce falan yuqbala minhu, aka kawo shi mabniyun lil majhul, ce ba za a karɓa masa ba, ba a ce Allah ba zai karɓa masa ba, sai aka ce ba za a karɓa masa, dan a nuna watsi da addinin da fatali da addinin daga Allah da manzansa da musulmi gaba ɗaya. Allah ba zai karɓa masa ba, Allah zai bari masa da addinin, ba zai karɓa ba, zai bashi sakamako ba. Manzo Allah ba zai karɓa masa ba wannan addinin da ya zo da shi, musulmi kuma ba za su karɓa masa wannan addinin ba. Shi yasa yake halatta ga musulmi, yake zama wajibi ga musulmi kada su yadda da wani addinin da ya saba wa shari'ar manzan Allah. Idan ka yarda cewa yahudanci addini ne, to za ka iya barin naka addinin. Idan ka yarda cewa kiristanci shi ma addini ne da ya cancanta a bauta wa Allah da shi, a samu lada, a shiga aljanna a yau, ko yahudanci ko wani addini wanda ba musulunci ba, to mutum zai iya samun matsala a addininsa. Masu dawar a zo a haɗa addinai, a haɗa kan addinai, ka yadda da namu, mu yadda da naka, wannan musulmi bai kamata yadda da wannan. Da Allah ce falan yuqbala minhu, ba za a karɓa masa ba. Allah ba zai karɓa ba, annabi ba zai karɓa ba, musulmin kirki ba za su karɓa ba. Duk wanda kaga ya karɓa masa wannan addinin da ba musulunci ba, to ba musulmin kirki ba ne ba, ba musulmin kirki ba ne. Abinda ake nufi da alqabul kuma shine qabulus siha, karɓa na inganci. Wani zai iya karɓa kawai saboda mudahana kaza, mun karɓi addini, mun yadda da shi, a siyasancen mu mun yadda da addinin ku, a ka'idar siyasan mu mun yadda da naku addinin, kuma mun yadda da naku, kuma ku kawo naku, mun yadda hada ku, eh, kuma ku kawo, mun yadda. To wannan qabul ne, amma ba qabulus siha ba ne, ba karɓa ba ne na inganci. An karɓa, amma karɓar ba ingantacciyar karɓa ba ce, don karɓar ba za ta inganta addinin ba. Dalili kuma faɗin manzon Allah a hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito daga Nana Aisha, yana cewa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya aikata wani aikin da babu umarnin mu a ciki, ba hannun manzon Allah a ciki, ba umarninsa, to manzon Allah ya ce fa huwa raddun, ai mardudun, an mayar masa da addinin, ba za a karɓa ba. Hadisi Imam Muslim ya fitar da shi. Don haka duk wanda ya bauta wa Allah da wani addini ba musulunci ba, sawa'un a asali ne ko a furu'a, a aƙida ne ko a furu'a, to wannan addini nashi rusasshe ne, mardudun ne alaihi, ba za a karɓa masa ba. Wala yuqbala minhu, ba za a bashi sakamako akan wannan aikin ba a ranar gobe kiyama. Allah ba zai bashi sakamako akai ba. A nan za mu fahimci rugurgujewa da lalacewar dukkan wani addini wanda ba na musulunci ba. A yau bayan zuwan musulunci, duk wani addini da ba na musulunci ba to ya tashi daga aiki. Sannan za mu fahimci dukkanin addinai wanda ba na musulunci ba to ba addinai ba ne karɓaɓɓu a wajen Allah, ba addinai ba ne karɓaɓɓu a wajen manzan Allah, ba addinai ba ne karɓaɓɓu a wajen musulmin kirki. Allah baya karɓar wannan addinin, kuma wannan addinin da za su yi ba zai amfane su ba. Wanda ya bauta wa Allah da wannan addinin wanda ba na musulunci ba, ba zai masa amfani ba. Wanda wannan kuma zai ƙunshi kowane irin addini wanda ba musulunci ba. Addini ne na masihanci, yan masihiyya, addini ne na yahudanci, addini ne na Buda, yan addinin Buda, addini ne na majusanci, ko ma wani irin addini ne wanda ba a ma alakanta shi da musulunci ba, to wannan addinin rusasshen addini ne, kuma Allah ba zai karɓe shi ba. Haka addinai na bid'a wanda waɗanda suka ƙirƙire su suke ƙoƙarin danganta su da musulunci, suna kiran kansu musulmi, amma kuma sun bar hanyar manzan Allah, sun ƙirƙiri wasu addinai da wasu ɗariƙu da wasu hanyoyi daban suke bautar Allah da su ba bisa tsari na koyarwar manzan Allah ba. Shi ma wannan Allah ba zai karɓa ba, domin ba musulunci ba ne. Musulunci shine addinin da manzan Allah ya zo da shi. Nasu manzan Allah ya zo da shi? Ba shi ya zo da shi ba, haka ba musulunci ba ne. To Allah ba zai karɓa ba. Addinin khawarijanci, Allah ba zai karɓi wannan addinin ba. Addinin sufanci, Allah ba zai karɓi wannan addinin ba. Addinin shi'anci, Allah ba zai karɓi wannan addinin ba. ‘Yan tatsi ne masu da'awar su ƙur'aniyuna ne, alhali ba su da alaƙa da ƙur'anin, Alqur'ani bari'un minhum, su ma din dai addinin nasu ba karɓaɓɓe ba ne a wajen Allah. Da sauran duka addinai da aka kirkira suke ƙoƙarin danganta kansu da musulunci, wa'annan duka addinai addinai ne wanda ba karɓaɓɓu ba a wajen Allah, domin dukkan wa'annan addinan da muka ambata ba musulunci ba ne. Menene musulunci? Shine musuluncin da annabi ya zo da shi. To su kuma wannan ba annabi ya zo da shi ba, don haka ba musulunci ba ne. Tunda ko ba musulunci ba ne, falan yuqbala minhum, ba za a karɓa musu ba. Allah ba zai karɓa musu wannan addinin ba. Don haka za ka samu suna wahala sosai, suna wahalar da jikunkunansu a wajen yin wannan addinin. Wasu ma saran jikinsu suke yi da reza da wuka, wani kuma dukan kirjinsa yake, yana ba kansa kashi, yana faɗuwa, yana suma, ana zuba masa ruwa, ya kwana dare yana gumza. Wannan shine addinin nasa. Wani zaka ga kowa da irin nashi. Wasu suna wahalar da kansu a cikin addinin, waɗansu kuma suna kashe dukiyansu maƙudan kuɗi a ciki, wasu ma har su hallaka kan, har ma su mutu, yunwa ta kashe su, duk da sunan bautawa Allah, da sunan addini. Yunwa ta kashe su, ƙishirwa ta kashe su, wasu ma sanyi ya kashe su, wasu zafi ya kashe su, amma duka ba fa'ida. Wa qadimna ila ma amilu min amalin fajalnahu haba'an mansura.
إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
Allah ta'ala ya ce sai muka gabatar zuwa ga abin da suka aikata na aiki, sai muka mayar da shi kura a bar shekewa. Duk abin da suka aikata ɗin nan kura ce, Allah subhanahu wataala zai sheke ta, ba wani sakamako da za su samu akan wannan. Allah ta'ala ya ce innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun. Lalle wa'annan da suka kafurta suna kashe dukiyoyinsu don su toshe mutane daga bin hanyar Allah ta gaskiya, su hana su bin musuluncin gaskiya, su kai su zuwa ga bid'a ko wasu addinai na masihanci ko addini na yahudanci ko wani abu irin wannan. Suna kashe maƙudan kuɗi don su tabbatar da wannan. Allah ya ce fasayunfiqunaha, to za sannu za su kashe wa'annan dukiyoyin nasu, za su kashe wa'annan maƙudan kuɗin, summa takunu alaihim hasara, sannan ta zane musu nadama daga ƙarshe, summa yughlabuna, sannan kuma a zo daga ƙarshe a rinjaye su. A yaushe za a rinjaye su? A lokacin da musulmai suka tsayu, a lokacin da musulmai suka tsayu wajen aiwatar da abin da ya wajaba gare su na taimakawa addininsu. A duk lokacin da musulmai suka tsaya suka yi abin da ya wajaba a kansu, suka yi abin da ya dace wajen taimakawa musulunci, karantar musuluncin da aiki da shi da taimaka masa, to za su yi galaba akan waɗancan masu kashe makudan kuɗi don su tabbatar da bid'a ko shirka ko kuma wasu addinai wanda ba na musulunci ba. Musulmin kirki za su yi galaba a kansu. Amma a yaushe? A lokacin da suka tsayu wajen riƙo da addini yadda ya kamata da kuma taimakawa addini yadda ya dace. Halin da musulmi suke ciki a yau na ganin wasu addinai suna ta yin galaba a kansu, wasu addinai wanda ba na musulunci ba kuma su suke faɗa a ji, sakamakon ana kashe musu maƙudan kuɗi, ana yaɗawa, ana shiga guri-guri, ana kafirtar da mutane, ana raba su da addininsu. In ka yi ƙauyukan nan namu nan, ka yi raɓin nan tun daga wajen su kwanne ka yi kwarara can wajen su Abdulmumuni, duk coci-coci ne a can, duk an bi su, an yi ta ɗura musu wannan addini na kiristanci ta hanyar kwaɗaita musu wani abu na duniya, saboda suna kashe maƙudan kuɗi kafin su cimma wannan gurin. Amma inda musulmi za su tsayu su yi abin da ya dace, to da za a yi rinjaye a kansu. Ba yanda za a yi Allah ya ba wa kafiri dama akan musulmi in dai ba shi musulmin ya yi watsi da addininsa ba. A cikin wannan kuma za mu fahimci akwai yabo ga addinin musulunci. Allah ta'ala yana yabon mai, yana yabon addinin musulunci, yana tabbatar mana da cewa shine addini karɓaɓɓe kuma shine addini abun soyuwa a wajen Allah. Musulunci shine addinin da Allah yake so. A ina muka samu wannan? Daga mafhumin cewa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbal minhu. Duka wanda yake neman wani musulunci a matsayin addini, Allah ba zai karɓa ba. To ya nuna cewa wanda yake neman musulunci a matsayin addini, Allah zai yi zai karɓa masa. Addinin da Allah kuma ya tabbatar ya ce ya yarda da shi, in kai zai karɓa, ya nuna shine addinin da yake so, shine addinin da yake so. Da haka musulunci shi da addinin da Allah yake so, shi da addinin da in mai shi ya aikata Allah zai karɓa ya bashi sakamako da gidan aljanna a ranar gobe kiyama. Allah ya sa muna cikin su. Amma wanda ya nemi wani addini wanda ba wannan ba, Allah ya ce falan yuqbala minhu, a ƙarshe ya ce wa huwa fil akhirati min al khasirin, kuma shi a lahira zai kasance daga cikin tababbu. Wannan gaba ta wa huwa fil akhirati min al khasirin, Akwai dogon karatu da muke son mu yi a kanta, da aka mu barta sai mun zo darasi mai zuwa insha Allah mu tashi daga kanta. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.